Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.
A sunana Jabir, a kuma ni ɗalibi ne, a kuma ina da wata wato 'yar tambaya. A saboda wani ɓangare na Kur'ani, wato Kur'ani ya ce an halicci ɗan adam ne wato daga maniyyi, wanda hakan kuma ya ci karo wato da tunanin kimiyya. Wato kuma a wani ɓangaren ma ya ce mutum an halicce shi ne wato daga ƙura ko kuma in ce laka. Wato kaga a hakan Kur'ani shin ba na cin karo da juna ba ne? Wato kuma kana ga za su tafi daidai da ilimin kimiyya?
To dan uwa yayi tambaya, ya ce a wani ɓangaren wato Kur'ani ya ce ɗan adam wato daga maniyyi aka halicce su. Ya ce ya bayanin da kimiyya? Ya ce a wani gurin kuma Kur'ani ya ce daga ƙura aka yi halittan. Ya ce a kimiyyance ya za a iya tabbatar da haka? Ya ce to shin hakan ba cin karo da juna ba ne, wani guri an ce mani, wani guri an ce ƙura? To haka Kur'ani ya faɗa kamar yadda kuka ji ɗazu wato a bayani na a suratul Qiyama, wato sura na 75 aya na 37 zuwa na 39, inda Kur'ani ya ce daga mani aka halicci ɗan adam, kuma wanda kimiyya ya tabbatar da hakan wato a kimiyyance. Kuma Kur'ani ya sake faɗi wato a suratul Hajj sura na 22 wato aya na 5, ya ce an halicci wato ɗan adam ne wato daga wato ƙura. To a yau kimiyya wato ya gaya mana cewa duk abubuwan da suka ƙunshi wato suka haɗa a jikin wato ɗan adam, to ana samun wa'innan abubuwan a kaɗan ko kuma a da yawansu wato a cikin ƙasa. To wannan bayanin na cewa an halicci mutum wato daga ƙura ne wato a kimiyyance ma hakan wato ya tabbata. Ta yadda kimiyya ya tabbatar da cewa duk abubuwan da suka ƙunshi sinadaran jikin ɗan adam wato akan same su a ƙasa a adadi masu yawa ko kuma wato adadi 'yan ƙalilan. Sai ɓangaren tambayanka na biyu, kace hakan shin ba cin karo ba ne? Tun da gashi a wani guri Kur'ani ya ce mutum wato daga mani aka halicce shi, wani guri kuma aka ce ƙura, shin hakan ba cin karo ba ne? To saɓanin bayani shine wato a samu bayanai guda biyu wato wanda suke cin karo da juna, wanda ba zai taɓa yiwuwa a ce duka bayanan sun zama daidai ba. To ka sani ba ma kawai wai dun Kur'ani ya ce wani guri an halicci mutum wato daga mani, wani guri kuma ya ce an halicce shi wato daga ƙura ba. To ya ma sake cewa wato a suratul Furqan a sura na 25 aya na 54 ya ce mutum ma an halicce shi wato daga ruwa. To kaga da zaka ce saɓani har uku kenan. Kuma ka sani kimiyya ma ya tabbatar da cewa an halicci mutum wato daga mani, an halicce shi daga ƙasa, kuma sannan an halicce shi kuma daga ruwa. To yanzu bari in maka misali. Misali in ce ma idan wato kana so ka haɗa wato shayi, dole zaka buƙaci ruwa. To sai kuma a bayani na biyu na ce in kana so wato ka yi shayi, kana kuma buƙatan ka samu wato Lipton. To kaga ba saɓani ba ne, dun duka ina buƙatan su. To kai ma in ina son shayin yayi zaƙi ina buƙatan suga. To haka in ina son shayin yayi garɗi na musamman ina buƙatan wato madara kenan, kaga ƙari na musamman. In kuma shayin mai kofi nake so, to kaga wato shi ma ina buƙatan kofi kenan. To kaga ba wani saɓani a cikin Kur'ani, wato dun Kur'ani ya ce ɗan adam an halicce shi ne wato daga mani, ko dun ya ce daga ƙura ko daga ruwa. Hakan ba contradiction ba ne, ana kiran shi contradistinction. To menene ma'anan contradistinction ɗin nan? Contradistinction yana nufin wato kai magana akan abubuwa ɗaya ko biyu akan wani abu guda, wanda kuma ba sa cin wato karo da juna. Kamar misali in ce wannan mutumin mai gaskiya ne, kuma yana da kirki, sannan kuma yana da nuna soyayya wa mutane. To hakan shine contradistinction. To amma da zan ce wannan mutumin koyaushe shi wato maƙaryaci ne, in kuma ƙara da cewa mai gaskiya ne, to kaga dawo contradiction. Saboda bayanin ya ci karo da juna, in kuma ba su ci karo da juna ba ana kiran shi contradistinction. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.